Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo maka wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai babu shakka mai kallo, idan kana bibiye da mu a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, za mu kawo maka wani sabon sharhi na cikin gidan shirin Labarina, inda a yau fa Maman Maryam ta yi alƙawarin cewa za ta tsinewa Maryam idan ba ta rabu da Al'amin ba. To mai sauraro, wannan abu yana shirin ƙara rikicewa, inda Dr. Asiya take shirin shiga faɗan da babu ruwanta, inda a yanzu haka dai Dr. Asiya ta yi ruwa ta yi tsaki, ta koma bayan Maryam, inda ta shiga take gaggayawa mahaifiyar Maryam magana ba tare da ta san ko wace ba ko kuma ta duba girma nata na wajen mijinta, wato Al'amin Mai Nasara. To mai sauraro, idan kana bibiye da mu a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, za ka ji irin rikita-rikitar da ake kayawa tsakanin Maman Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara, sannan kuma Dr. Asiya ita ma ta shiga rigimar, ana ta ba ɗauki ba daɗi da ita, sakamakon cewa Dr. Asiya irin halaccin da Maryam ta yi mata shi ne dalilin da ya sa Dr. Asiya take ƙoƙarin ta shiga cikin rigimar nan kuma dai ta daidaita al'amarin, inda babu shakka Dr. Asiya dai ba ta son abubuwan da zai takurawa wato Maryam, inda a yanzu haka Dr. Asiya a shirye take da ta ba da komai nata akan Maryam sabida halaccin da Maryam ta yi mata. To mai sauraro, kafin mu shiga sharhin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda babu shakka a yau dai za ku ji mu ɗauke da rigimar da take tsakanin Al'amin da kuma mahaifiyar Maryam da kuma ita kanta Maryam, inda maman Maryam ta yi alƙawarin cewa za ta tsine wa ‘yar tata wato Maryam idan har ba ta rabu da Al'amin Mai Nasara ba, sakamakon cewa wasu duba da yanayin abubuwa da ya kamata a ce tana da shi amma kuma a yanzu ba ta da shi. Wannan abu ne ya sa mahaifiyar Maryam ta yi duba da irin wannan abubuwan da kuma shawarwari da ta ba wa Maryam, amma kuma abin ya ci tura sabida ba ta yi amfani da waɗannan shawarwari ba. Don haka mahaifiyar Maryam ta fusata matuƙa, shi ne dalilin ma da ya sa ta yi wannan furuci a cikin wannan lamari. Ba don wai ba ta son ‘yar tata ba, sai dai kawai sabida ta duba da irin rikirkicewar da gidan Al'amin Mai Nasara ya yi, inda babu shakka abubuwa dai suna ƙara damalmalewa sakamakon dai duk wannan Maryam, ko kuma in ce sakamakon dai zuwan mahaifiyar Maryam wannan gida. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure.